Jama'a masu kallon wannan tashar tamu mai farin jini, Ƙauran Gwandu Talabijin. Kamar har kullum yadda muke kawo muku rahotanni daban-daban a cikin faɗin jihar Kebbi da kuma kewayenta. Yau ma mun kawo muku rahoton wani aikin alkhairi da babban yaron mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ƙaddamar a cikin garin Jega, Alhaji Bashar Abdullahi Sardauna, wanda ya ba limaman da ke cikin garin Jega na masallatan yin Juma'a da kuma ladannansu tallafi. Alhaji Bashar Abdullahi Sardauna ya ba kowane limamin masallacin Juma'a garin Jega ₦100,000. Haka zalika kuma ya ba ladanin shi ₦50,000. Alhaji Bashar Abdullahi Sardauna ya yi kira ga al'umma, 'yan siyasa da kuma masu hannu da shuni. Ya yi kira kan cewa su dubi Allah, su dinga duba ma wa'annan bayan Allah waɗanda suke ma ƙasa addu'a don zaman lafiya da kuma harkokin yau da kullum. Kana kuma ya yi jawabi kan cewa wannan aikin alkhairin da yake yi ya samo asali ne ga mai gidan shi, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake cewa a cikin jawabinsa a duk lokacin da ya taimaka maka, a duk lokacin da ya baka kujera ko kuma ya taimake ka, kai ma ka taimaka ma na tare da kai.
Girma sakataren ƙaramar hukuma Alhaji Sabu Ɗantani Jan, girma shugaban jam'iyyar APC Alhaji Aliyu Yahaya Jega, su girma mai malumanmu da ke wannan wuri, uban tahiya, uban gayya, Sardaunan Jega, da dukkanin 'yan majalisarsa, jama'a, mai baki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muke gani, yau Allah ya tara mu domin yin godiya ga Allah bisa ga wata ni'ima da Allah ya yi muna, ta taso muna da wannan ba Allah Alhaji Bashar Sardauna, wanda aminin da kuma ɗan gaban goshi mai girma gwamna. Babu shakka wannan ba Allah ya tara maluma domin neman addu'a da tabaraki ga irin ni'imar da Allah ya mashi. Haka dukkanin bayanai za su fito daga bakin shi da dalilin wannan taro. Ya magayyaci babban limamin mu Sheikh Malam Ɗayabu domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
وانشر علينا عزائم رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم افتح علينا أبواب رحمتك وانشر علينا عزائم رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم زدني علما وحولا ونفعا وقوة وسرورا وعقلا وذكرا والمواظبة على قراءة القرآن وكلامك القديم. ربنا آتنا الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على
Assalamu alaikum. Shine cewa mun zo nan domin nuna jin daɗinmu da godiyanmu ga Allah na ɗaukakar da ya yi ma wani taliki daga cikinmu, Alhaji Bashar, a matsaya ce na aminin gwamna kuma masoyinsa kuma mai taimaka masa a cikin dukkanin al'amuransa. Shi kuma cikin tashi hikima ya ga cewa babu wanda ya dace ga yau shi ne ma kaman malamai domin su zo a taya shi addu'a zuwa ga mai girma gwamna tare da fatan alheri na bukatunsa waɗanda aka gaba gare shi. Da wannan ne muna yi muku maraba tare da fatan Ubangiji Allah shi muna jagora ga abin da ya kawo mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Honorable Umar Alhassan kenan ya gabatar da jawabinsa na maraba. An kai muna godiya. Alhaji Bashar Sardauna domin ya sanar da mu dalilin tara waɗannan mahimman maluma a wannan babban ɗaki na taro.
وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma Allah godiya maɗaukakin sarki wanda ya kasance halartowar mu a wannan rana, kuma Allah ya haɗa fuskokinmu da manya-manyan malamanmu domin neman addu'a da tabarruki. To, abin da ya makasudin wannan haɗuwa tamu shine na roƙi malamai na su taho domin su taya ni addu'a da kuma neman shawarwari Waɗanda yake za su ciyar da al'ummar garin Jega gaba da kuma shi garin Jega da shi kanshi. Kuma ta sanadiyya wannan irin ainihin a ɗaukakar da Allah ya yi min ta gehen mai girma gwamnan jihar Kebbi, yana saurare na, yana sauraren shawarwari na. To tafiya ba za ta yiwu ba dole sai da hitila, kuma hitilan nan ita ce malamai. Duk wanda ya san abin da yake yi, duniya da lahira tana ga hannun malamai. Babu yadda za a yi ka yi tafiya baka da malami, kuma malamin nan na addini. To ina ɗaya daga cikin abin da ya sa in tara malamai na domin su bani shawarwari, su ba mu gudunmuwa irin wadda ya kamata mu tai da ita wurin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Domin idan an ka ce a ban malamai na addini, to duk harka ta kuɗewa za ta yi. Domin malami na addini shi ya fi ka sanin duniya da lahira. Shi malamin boko lissahi kaka za a yi a abin nan, amma dai duniya da lahira babu wanda ya santa kamar malami. Siyasa ɗin ita kanta su sun kasanta, kuma su sun kasan hanyar da ya kamata a yi ta tsabtatatta. Babu wani abu guda a duniyar ga a lahira wanda za ka cewa yana gaba ga wani mutum wanda ya kamata ka sa shi gaba bayan mallami. To sanadiyya haka na ga ya kamata in tara maluma na domin addu'o'i da kuma ba mu shawarwarin da ya kamata su ciyar da mu gaba da wannan gwamnati. Babu abin da aka gaba ga mai girma gwamnan jihar Kebbi kamar ci gaban al'umma, kaka za a yi. To babu yadda za a yi ya san abin da ake yi Jega, ya san abin da ake yi Magajihe, ya san abin da ake yi Rumfata. Amma ta sanadiyyar mu da an tare da shi, dole mu mai wakilci na gari, mu ba shi shawarwari na ƙwarai. Ta sanadiyyar haka nika babu wata hanya wadda ya kamata a bi sai wannan. Saboda haka ina godiya da malamai na da ni roƙi alfarmarsu suka yi min domin halartowa wannan wuri. Sannan kuma a ƙa'idar mai girma gwamna, ba zai yiwu ya tara mutane bai ɗan saka musu da wani abin da ya kamata ya ba su na shan ruwa ba. Shi ne suna daga cikin abin da manuhohin shi. To insha Allah mu ma da an tare da shi mun ɗauki wannan kwaikwayo. Duk sanda aka tara wasu jama'ar da muna tare, in Allah ya so ba za mu ji ya hidda wani abu mu ce da Allah gashi nan a ci gaba da yi muna addu'a. Saboda haka ta sanadiyar wannan, a limammai, kowane limami za a bashi naira 100,000, kuma abin nan ladan shi kuma za a bashi 50,000. Limami za a bashi 100,000, ladani za a bashi 50,000. Kuma a yi haƙuri da wannan ɗan goron da bai kai ba bai kawo ba, so mataɓina babu abin da an gaba gare ni kamar al'umma. Insha Allah ba zai yi in samu wata gudunmuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ba, in shige da ita gida in saka ɗaya in hito in kamar ba a bani ba. In Allah ya so, abin da duk samu zan yi ƙoƙarin jama'a su ma su shaida na samu. Jiya ma mun yi wannan aiki na ruwa guda uku, yanzu ma duk cikin satuttukan ga abin da za mu yi kenan. Duka abin da ni samu idan ya kare ga al'umma, abin da nake so ya samu. Domin abin da ni samu yau ina iya ba amfani da shi ba in mutu. To idan har ni rasu, abin da ya koma ga magada, kuma abin da biyo baya zagi da kuma a wasu maganganu da ba su dace ba. Amma idan an kai amfani da shi ga jama'a, duk sanda an ka tuna da wannan sai na samu addu'a. Daga cikin ayyukan alkhairin da ni kai ma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi maraba da su, har an ka fara yanzu ana henti, tana daga ciki a aikin da muke yi Halliru Audu. Bisa hanya ni gaya mai wannan magana da yake ya ɗauke ta da muhimmanci, yana wurin aikin hajji ya kira ni a tai a turo mai, aka tura mai, ya tura injiniyoyi, yanzu haka dai henti ake yi. To babu abin da aka gaba gare ni tsakanina da Allah kamar abin da zai ciyar da jama'a gaba. Idan ni je wurin mai girma gwamna kafin in faɗa mai buƙata ta guda, Sai na faɗa mai ta al'umma biyar ko shidda. To ina ɗaya daga cikin shi kai ne abin da yake jin daɗi, yana saurare na kuma yana kira na da kai ne. Saboda haka ina godiya ga malamai da jama'a da suka halartu a nan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu yi nasara, Allah ya ƙara ma mai girma gwamna ƙwarin gwiwa da lahiya ta wannan mulki, kuma Allah ya bara gwada muna ya maimaita ya koma maimaitawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma waɗannan malamai da limamai da an saka abin da a wajibi gare su ci gaba da waɗanda mutane masu taimakon jama'a su yi musu addu'a. Allah shi ƙarfafa su da tsaye su ga dukkan talala da sa su ƙare lafiya. Wassalamu alaikum sallallahu alaihi
Salati 10 ga Annabi.
وتنفتح الكرة وتسلى بالحوائج وتنال برا وتن الخواتم في كل ما كان كل من cika الفاتحة.
Fatiha.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
So wannan bawan Allah Sardauna, da hakika iya sani na tun da na tashi daga ana siyasa wannan gari namu, ban taɓa ganin mutumin da ya kula da malamai ba irinsa. Siyasa da muka yi da 'yan kwangilar da muka yi, suna samun bakin gwargwado, amma dai mu ba da kai su tara mu haka su shaida mana sun samu, kuma har sa su ba da wani abu musu addu'a. Wanda shi ne karo na farko da muka gani, karo na farko da muka shaida, karo na farko da muka sani tun da ko aka fara siyasa. Saboda haka wannan matashin ya nuna shi na al'umma ne, shi na malamai ne, shi na almajirai ne. Wannan matashin ya nuna ba kaza ba ne ki ci goge bakin ki, abin da duk gona ya masa a nan gaba na da ku ya muku alƙawarin kuma za ku shaida gwamna ya masa. Yanzu gwamna ya yi masa, ba mu sani ba, wallahi ba sa ba shi aiki ba, wallahi ba sa ba shi kwangila ba, ban da labari. Amma ƙarshen ya kira mu, ya sanar da mu, kuma har ya ce zai ba mu wani abu a cikin wannan abin da ya samu a cikin kwangila. Yan uwa malamai, ba mu sani ba, ya tara mu, ina ce da mun sani. Kowa wanda ce ba a ce mai babbana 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 ba, haka ake sai girma ba. Ga yadda ake sai girma, haka ake sai girma ya ana so a sai. Saboda ina roƙon Allah, Bashar, Allah ya ƙara ba jagora ga wannan manufa taka, kuma Allah ya ƙara haɗa ka da wannan kai ma Allah ya sa ka zanto amana a gurinsa wanda za ka ƙoƙarin mafi masa jama'a, musamman ma ne malamai. Yan uwa, ina da uzuri kamar da shi mai gayyata ta ya sani sai mana duk da ba ya sani da shi ba. Allah a yi uzuri, zan tafi wurin wani mutum da muke da shi a birnin Kebbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya san hanyar bi, kuma wannan matashi ya san kanshi. Na farko ina son ku sani, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu a'malul khair, ayyuka na cin nasara da waɗanda Allah ke so, wace ayyuka na suka yi alkhairi? Yace idkhalu surur ala muslim, ka shigar da farin ciki akan musulmi. To kun ga jama'a, wannan bishara da yaro ga saurayi ya basuwa, ya tara malamai da ladanai, ya ce insha Allah za a ba kowa a rashin ruwa 100,000 da 50,000. An sanya alheri, an sanya farin ciki ko a sanya ba? To wannan ita ce hanyar bi da ita aka ce
Kabbara, kabbara ba.
Duk yayi haka, ko ba a ce komai ba, shi Allah ya tafi shi.
Allahu akbar.
Saboda haka inna hada isharatu, wannan ita ce hanyar bi. Kuma insha Allah addu'o'i za su biyo baya. Bayan haka kuma ai addu'a tana da lokaci, amma duk da haka muna ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kalmar Allah ya saka da alkhairi, aka bai Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya zama sakayya, to sakayya ka ce Allah ya saka da alkhairi. Duk lokacin da kace haka, to addu'a duk wanda za ta zo baya, to ita sama. Da haka Bashar, wannan hanya da kuka bi, Allah ya ƙarfafa ku, shi muku gaba, kun bi hanyar da Allah zai shiga muku. Assalamu alaikum.
Idan shugaban majalisar malamai na JIBWIS Trust Jega Local Government ya gabatar da nashi nasihohi. Sardauna, ka ji lalle lalle mala ya tabbatar wannan hanya ita kullewa. Don haka a riƙe, a yi ta yi har a gaji, har a dubi ƙarancin abu ko karanci ne a yi alheri ya kai kaso. Da wannan kuma zan gayyaci Halifa Sheikh Balarabe domin ya hito nan da gabatar da nasiyarsa da kuma jawabinsa da kuma addu'o'in da zai gabatar a wurin wannan taro.
Sannan muna albishir da wannan Sardauna, shi ne Alhaji Bashar, kusan an ce inda misalin wani gaba ta shawarwa na kuma ya sa. Zauna ya ga malamai, shi ma ga shi abubuwan duk da yake yi, bai wata da komai ba, ya kama wani kan da Allah ya annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in ka samu malamin gaba, shi ka nuna ma hanya mai kyau, nuna ma hanya mara kyau, ba ka shawarwari masu kyau kan da za su samu mahita, kuma hanyar da za a taimaki al'umma su samu mahita cikin duka al'amuran su. Haka muna fatar Allah ya taimake mu, Allah ya tsaya mana, wanda suka amsa wannan kira Allah ya saka musu alheri. Saboda shi Allah shi ce a mulki, yasa dole malamai su zo su ba masu mulki shawara su nuna mulki. In ba mulki ba zama lafiya. Duk yadda ka mulki ya lalace, to ƙara akwai shi da babu shi. Akwai gada. Idan ba mulki shi kenan, ko gidan ba ya abin da ya gani kuma a ci ɓanɓarewa. Da haka mulki ne abu ne mai kyau da a fara kaɗin kai mai mulki ko ta an ce a sallama mai mulki ya Allah ya bashi ko ka miƙe ko ka mishi addu'a. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake shi da ba jagorancin ji Bashar Sardauna, Allah maka jagoranci ya taimake ka, shi ma gwamna Allah maka jagoranci ya taimake ka da wani ne. Mu kuma mu an san abu da mutum in mun ga yana jin kai ga al'umma, yana tausaya ma al'umma, kuma na mishi addu'a. Ba sai abu ya zo ga al'umma ba. Ni da yawa haka nake, in na ga mutum mai taimaka ma al'umma yana jin kai ga ko an bai zo gare ni ba, ba sai ban damuwa, amma dai musulmi dan uwana ya samu ma ya jin kai musulmi, to alhamdulillah buƙata ta biya. Masha Allah, ka jagoranci da imanin mu da addinin mu da kasan mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya dukkan shi Allah ya yi maganin su, haɗin kai Allah ka ba mu son junan mu, Allah ka musu jagoranci da barkar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Qur'ani barkar Qur'an. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Aqulu qawli hadha.
To, Sardauna, ka ji abin da malam ya ce. In an ga riƙe gaskiya, insha Allah ba a riƙe. Da wannan kuma zan gayyaci Malam Abubakar Sadiq, Umar Abubakar Sadiq, shi ma ya fito domin ya gabatar da nashi jawabi.
A sa mana ciki, a sa mana ciki, a sa mana ciki. Da bayan wannan a bari koma saboda sanar ya ce yi Yorubanci. Joko ga a yi hankuri. Ìjókòó tá a jókòó lónìí, Ọlọ́run kó fi àlùbáríkà sí. Ìlú Jẹ̀gá, Ọlọ́run má jẹ́ ó dàrú. Àlámọ̀rí ibú má jẹ́ ó ṣẹlẹ̀ sí wa. Ọlọ́run kó fi ọlọ́kàn balẹ̀. Ọlọ́run kó gbàdúrà wa. Látòrí chairman wa, Jẹ̀gá Local Government, Ọlọ́run bá ṣàánú rẹ̀. Ipò tó ga jù báyìí lọ, Ọlọ́run bá gbé síbẹ̀. Adé gómìnà jẹ́ Kebbi, Ọlọ́run bá gbé síbẹ̀ tó ga jù báyìí lọ. Ọlọ́run bá ṣàánú rẹ̀. Sardauna namu na, Allah ya kara masa daraja, da albarka, da zaman lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة قبل الموت من نصيبي ونجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Limamin Yarbawa kenan, shi ma ya gabatar da addu'o'insa. Abin farin ciki, duk malamin da ya taso nan ya gabatar da jawabi sai ya rufe da addu'a. Dama shi na addu'a. Muna godiya ƙwarai. Da wannan zan gayyaci mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Jega, Honorable Shehu Umar SK, kuma ya zo ya gabatar da
Kamar na kowa farin ciki ganin wannan rana. Dalili na kuwa shi ne manyan malaman da ke bisa wannan wuri wanda duk aka yi ta ya bisa ga aiki alkhairi wanda ɗan uwan mu sananne ko gobe ya sa wa mutane zai yi haka ko ya shaka. Sanda Allah mu kira Mai murna haka shi mai gida na gwamnan jihar Kebbi ke so.
Sabiu.
In ka samu ka zo ka samu. To alhamdulillah, wannan ba Allah Allah sa ka shi da malaman mu, Ubangiji Allah ya musu albarka, ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu sani, ya ƙara musu zaman lafiya tsakanin mu.
Amin chairman.
Mun ji daɗi na farin ciki.
Wallahi.
Dan tsokalin zai guda don Allah jama'a, malaman mu da limaman mu su faɗakarwa kan zuwa yanka katin zaɓe tana da muhimmanci ƙwarai gaske.
Wallahi chairman.
Ko kana son gwamna, in ba ka da ita, dole tsakanin ka ne take da zuciyarka. Amma ka je ka yanka ta ranar lokaci ne ka zo ka gwada su ka tsakanin da Allah da gwamnati.
A shirye muke ko.
Saboda haka yana kira da jama'a limamai da Allah a taimaka mana a faɗi masallacin Juma'a cewa da Allah yankan katin na shi da muhimmanci. Allah ya sa alkhairi wannan abubuwa da aka shirya, kuma Allah ya sa albarka a ciki. A rai bashar ya kuma san dama kana haka, ba wannan ne na farko ba, kuma san ko gobe za ka yi wannan ko bai wannan. Allah shi ƙara mu ƙauran gwamnati lafiya da ƙwarin gwiwa. Allah ya zaunar da garin mu lafiya da jiha. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai ka yi sai ka gaji Allah da sha ba.
Jawabin mai girma
والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A tamkar yadda aka tsaye da mai girma ciyaman karamar hukumar mulki Jega shi fara gabatar da wannan kyauta ta girma da karramawa wadda Sardauna ya baiwa limammanmu da ladannanmu na garin Jega, abin da ya shafi limamman jama'a. Allah ka saka musu da alkhairi. Masallaci na farko wanda za a fara da shi shine babban masallacinmu na Jega, wato masallacin sarki. Za mu kira limamin wannan masallacin, Liman Ta'iru, da ladaninsa, su a Liman Bai na da ladaninsa, su zo su karɓi gudunmuwa wadda Sardauna ba su ta hannun ciyaman karamar hukumar mulki ta Jega Local Government.
Amanar Jega da ya zaɓi.
Kuma mun daga yatsa.
Musulun ma ya daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Manar yan tek ma ya daga yatsa biyu.
Kuma mun daga yatsa.
Na samu Sa'idu da a Kebbi ana maganar daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Gona ƙaura ya daga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Dibiti ma ya daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Ga kan na mai fatin mu da yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
SSG ya daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Dakta Tunga ya daga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
In haka ga Dallatu da yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Ga AI Isuru da yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Ga Dan Majan Gwandu da yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Bello na Haliku ya daga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Ga Dojin Mari da yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Kabir Jayin ma ya daga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Ibrahim Bagudu ya yarda.
Kowa ya daga yatsa biyu.
A shi ma ya daga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Kunkuru ma ya daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Ga MD don kwada yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Kai ga Dan Musa na garin Jega.
Kowa ya daga yatsa biyu.
Ɗan amanar Jega da yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Musulun ma ya daga yatsa biyu.
Kowa ya daga yatsa.
Manar yan tek ma ya daga yatsa biyu.
Mu ma mun daga yatsa.
Na samu Sa'idu da
ذات بيننا وألف بين قلوبنا وأهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها آمنين لها وأتمنا عليها. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya Da halartuwa wannan majalisi mai albarka wanda Alhaji Bashar Sardauna bin Abdullahi ya
Wannan rahoton kenan daga Abdulhamid Muhammad, Ƙauran Gwandu Talabijin.
KGT.